Akwai wani abu wanda ya fi ƙarfin ta'addanci idan ba a yi hankali ba. Shi ta'addanci an san waɗanda suke ta'addanci, kuma sojoji suna nan suna kokowa da ta'addanci. Amma wasu ababai da ake nan ana yi, idan aka yi shiru aka ƙale aka rufe ido, sun yi ta'addanci ɓanna. Saboda shi ne ya kamata ne, kamar yadda na faɗi, gwamnati a ɗauki mataki a yau bisa kan yaran gizo. Muna cikin zamani wanda kowa kan hutowa bisa kan yaran gizo, kuma kowa yana iya sauti ya huto ya tsaida ya faɗi abin da yake so, gashi nan yana sa hoto. Ya huto yana magana. To gashi, abin da nake so in ce a nan shine cewa a ɗauki matakin cewa a yau duk wanda ya huto yana zancen ƙabilanci a wannan lokacin da muke ciki na kokowa na neman girka ƙasarmu a matsayi na gari, a matsayi wanda muke kokowa girka ƙasarmu hutowa hanyar da take ciki a da. Duk wanda ya fito ɗauko zancen ƙabilanci, ya kamata iko ya huto ya yi magana ko ya san yadda ya yi. Kada a bari fa, wallahi, wallahi, summa tallahi, fili ne mai talallabiya. Muhammad Ataka ke kira ga gwamnati. Ba abin da ban ji ba a kwanakin nan. Kuma kulliyomin nake jan hankali. Wanda ya huto na zancen ƙabilanci ko ya huto yana ma wata ƙabila dariya ko ya huto na wani abu, a san yadda aka yi da shi, ba ma cikin dimokuraɗiyya. Idan yana cikin jamhuriyar Nijar, a san yadda aka yi da shi. In kuma yana ƙasar waje, in sha ma Allahu, Allah ya sa wata ran zai zo, za mu san yadda za mu yi da shi. Ba abin da ban shi ba. Mutane suka ɗauko zancen wai abin da muhawarar ƙasa ta tsaida bisa kan harsunanmu na gida. Wasu suka ɗauki wannan ƙudurin suna nan suna ta ababe, suna hutowa, suna wasu maganganu wanda ni a ganina ya cancanta gwamnati ya tsaida haka. To kashi, ni da nike magana nan Muhammad Ataka, Ba'abzine ne 100% na Agadas, uwa uba, kaka kaka da kakanni. Ba ni da jinin Bahaushe ko ɗaya a cikina. Ban sha nonon Bahausa ba ko kaɗan. Da nike muku wannan shirin kulliyomin da nike fitowa da kuka sani, ban aihu ba cikin ƙabilata. Iyana kaf na aihe su daga Hausa. Na aihu a jihar Damagaram, Maraɗi. Ba na da ba'abzina haka da na aihu da ita. A'a, ɗiyana duk Hausawa ne. Ni kuma ba Bahaushe ba ne. To kashi, ina farin ciki a yau kuma ina gode ma Allah a yau da dukkan darajar da Allah ya bani gare ku 'yan Nijar maza da mata. Daraja ce da Allah ya bani saboda tun da na fara magana tun ina gida da yaren Hausa da yaren Abzanci nake yi. Harshe ne wanda a yau na ba shi daraja fiye da yadda kuke tsammani. Wani lokacin nake Hausa, ni ba Bahaushe ba. Amma in na yi kuskure, Bahaushe ke ce mini, "Ai ka yi wuri kaza, ka faɗi wuri kaza ka gyara," in gyara. Tunda ba harshe ba ne wanda na sha a nono. Amma ababen da na ji a kwanakin nan ana ta yi, Ana amfani da wannan al'amari na sashen Hausa, ba sashen Hausa ba, yaren Hausa ana magana, mutane suna fitowa suna wasu ababe. Wani lokacin na gaya muku ba na so ina fitowa ina karye daraja ta bisa kan wasu abu abin da bai kai bai kawo ba. Ba ka fi ni iya Hausa ba. Billahi lazi la ilaha, kai Bahaushe ne ko? Billahi lazi ba na tsoron ka kan Hausa, amma ina yin kuskure, amma ba na tsoron ka akan Hausa. Na ba Hausa daraja fiye da kake tsammani. Jama'a, filin to kashi. Abin da ya sa na huto ina wannan magana, saboda mutane suka huto suna su wani babatu mabatu babatu, amma akwai waɗanda suke hutowa kuma suna yin waton wa'azi ko in ce galgadi, kada kan mu tafi inda ba nan ba ne ba. Kada mu shiga filin da ba nan ba ne ba. Dr. Hassan Kadiri, alhamdulillah, Allah saka da alheri. Muna son mutane masu nazari kamar Dr. Hassan Kadiri na Tawa. A yau muna da ƙabilu da dama a Nijar. Ba wadda ba ta yi arme a cikin wata ƙabila ba. Babu. Mu duka mun aihu a cikin ƙabilu daban-daban. Ba ƙabilar da za ka fito ka ce wai ita kaɗai ce, kai kaɗai ne tun iyaye da kakanni a ƙabilar ka ba a yi melange ba, ƙarya ne. Amma Dr. Hassan Kadiri ya yi magana. Muna da wani babban tarihi, babban arziki da Allah ya ba mu, shine tabbastaka. Wasa da ke akwai tsakanin kabilun Nijar. Wannan wasan kuma kowa ya san shi, shine ke riƙe da darajar mu a yau a Nijar. To, ni ba abzine ne. Ko kun so in ce buzu, ko ku buzu kuke cewa, okay, na yarda. Eh, mu buzaye ko? Buzaye suna da abokan wasa a jamhuriyar Nijar, su ne Zabarmawa, Sanwayawa, Gurmawa, Gubawa, Bagube. Wannan ƙabilun guda huɗu, hudun nan wannan su ne abokan wasan buzaye. A yau Bazabarme ya huto yana zagin buzu yana wasa da shi, ba abu mamaki ba, an amince haka ne. Ballantana Bagube, ballantana Bagurme, ballantana Basanwaye, haka aka sani. To kashi inda nake so in sabka shi da cewa jama'a, Muhammad Attaka ke magana. Idan kai ba Bagube ba ne, kai ba Bazabarme ba ne, kai ba Basanwaye ba ne, ka gane ko? Bagube, Bazabarme, Basanwaye. To, kada ka yi wasa da buzu, ba abokin wasanka ba ne, abokin ba da daraja ne, ka ba shi daraja kamar yadda ya kamata. Yawwa! Allah sa an gane. Kun gane ko? Eh, da Bagube, yawa Bagube nan manci, Bagube, Bazabarme, Basanwaye, da Bagurme. Yawwa, wannan guda hudun da su ne mu Abzina buzaye muke wasa da su. Abin da ya sa na yi wannan magana, kun ji ina dariya, saboda ya kamata mu tashi. Wani ɗan uwana na gani, wallahi ina son harkar shi, yana fitowa cikin yaren gizo yana magana, sai ce to ku buzaye, buzaye yanzu kun ku da Zabarmawa, buzaye kuna yau. Kai dan Allah, in ka ga buzu ya fito yana ma Bazabarme magana, ka yi shiru dan Allah. Billahi allazi la ilaha illa huwa, har abadan lillahi ba za ka samu matsala ba tsakanin buzaye da Zabarmawa. Ni na gaya ma wannan magana, ka kwantar da hankalinka. Il faut que ça soit clair. Ka kwantar da hankalinka. Eh, babu. Mu tsaye da wannan abun, saboda ni irin wannan makir, irin wannan mutanen su huto suna wani, il faut arrêter ces choses là. Ba mu da wannan. A'a, babu. Eh, kabilunmu duka Kowace kabila ta kai inda ta kai, kuma kowace tana da abikiyar wasarta, ko ba gaskiya ba? Don wani ya huto, bawan Allah a ƙasar waje Abidjan, ya zo yana zargin Zabarmawa, kad ka ɗauki dukkan buzayen Nijar ka ce haka ne, haka ba haka ba ne ba. Kad ka mai da abin tiyatar kana, astaghfirullah alazim, kana dariya. Babu. Mu yanzu ba ma da wannan matsala. Dan Allah ku tsaida, 'yan uwana, magana ce nake muku saboda mu tashi, muna cikin refondation a yau. Mu tashi mu gina ƙasar mu, s'il vous plaît, arrêtons, mu tsaida wannan abu. Saboda na ga alama idan na yi magana wani lokaci abin za a tsaida shi saboda darajar da na baku da kuma darajar da kuka bani, ko ba gaskiya ba? Mu tsaida. Kun san Hausa nake. Hausa kuma na gaya muku ban sha nonon ta ba kuma ban gade ta ba. Amma Hausa sukan correct kin mi in na yi error. Wata rana in na yi magana na ce bori ɗaya muke ma tsahi, wani Bahaushe ya kire ni ce Ataka ka tsaida. Ataka dan Allah ka tsaida, mu musulmi ne. Ka bar cewa bori ɗaya muke ma tsahi, mu musulmi, ka ce Allah ɗaya muke ma bauta. Na ce mishi to shikenan. Allah ɗaya muke ma bauta, 'yan uwa 'yan Niger. Allah ɗaya muke ma bauta. Donc c'est ce que je voulais dire. Haka nake so in faɗi. Niger wo iri wo kulu folloŋ no. Boro kulu mana bisa boro kulu. War cilla ga wudun wuli isgarniyan ketnana kel Niger. Nigériens namos. C'est la famille, c'est le Niger, le Niger, le Niger. C'est l'AES. To kaji.